Akwai cewa Allah ta'ala da ya a Suratul Ma'ida aya ta 65. Allah Maɗaukaki yake cewa walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, inda a ce Ahlul kitabi sun yi imani da Allah kuma sun kiyaye dokokin Allah. Akwai da yaushe muka ce idan ka ji Ahlul kitabi, Allah na magana da masu da'awar bin littafin Annabi Musa, at-Taura. Su wane ne kenan? Yahudawa. Da wayanda ke da'awar bin littafin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su wane ne kenan? Kiristoci. Su ne ke cewa suna bin wato littafin Annabi Isa na Injila. Wani lokaci suka sun ce a tsohon alkawali da sabon alkawali. Wannan yaran suna nuhin a cikin Attaura da kuma Injila. Attaura ita ce tsohon alkawali, Injila ita ce sabon alkawali. Su Kiristoci gaba ɗaya suna bin wa'annan littafan, saɓanin Yahudawa wanda su ba su yarda da annabta Annabi Isa ba da annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna ganewa? Allah ya ce to da Ahlul kitabi, ya Rasulallah, ko ya kai musulmi, sun yi imani. A kenan ashe ba Yahudi ba mai imani ba ne, Kiristawa ba mai imani ba ne. Wattaqau, kuma da sun kiyaye dokokin Allah, na yi suna yi, na bari suna bari. Ashe kenan Qur'ani yana nuna Yahuda da Kiristoci babu ruwansu da kiyaye dokar Allah. Abinda zai yi musu daɗi shi za su yi, abinda bai musu daɗi ba za su yi watsi da shi, ko da kuwa a cikin littafin na Attaura ne da Injila. Mun fahimci wannan? Sai Allah ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim, mu ko da mun karkare musu miyagun laihuhukansu. Domin duniya babu mugun laihin da ya kai kahirci, haɗa Allah da wani, kora abin da Allah ya tabbatar, babu abin da ya kai wannan muni. Allah ya ce to da sun yi imani sannan sun kiyaye dokokin Allah, to dukkanin miyagun laihukansu za mu karkare musu. Sannan kuma wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su aljanna ta ni'ima. A wannan aya aljannan ni'ima sunanta ya ta ko bai hito ba? Ya hito.